Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da wasu al'amura da suka ƙunshi tsohon shugaban ƙasar Nijar watakon Bazoum da kuma sabon shugaban ƙasar Nijar watakon Abdurrahman Tchiani, da kuma maganganu a kan man fetur ɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya dace a ce tsaya ya saurari waɗannan rahotanni, domin ya kamata a ce ya san waɗannan abubuwa. Amma har yanzu wasu daga cikin 'yan Nijar ba su san waɗannan abubuwan da suke faruwa ba. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin a halin yanzu domin ku saurara ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso suna so su san wasu al'amura dangane da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, wanda mutane da yawa har yanzu ba su gane wasu abubuwa ba dangane da rayuwarsa. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka sani, wasu daga cikin magoya bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ganin cewa tabbas idan har ba a dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ba wato Bazoum, to tabbas al'amura ba za su taɓa daidaituwa ba a ƙasar Nijar ɗin. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas al'amura za su daidaitu a ƙasar Nijar ko da babu tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, domin a halin yanzu wasu suna ganin cewa tabbas shugaban ƙasar yanzu wato Abdurrahman Tchiani ya ishi ya mulki ƙasar Jamhuriyar Nijar kuma a samu abubuwan da ake so. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni za mu saka muku, ku tsaya ku saurara domin ku ji abubuwan da suke faruwa a halin yanzu dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin da kuma batun fetur ɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda ake haƙowa. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Ƙasa Bazoum, domin a cikin bayanin ku kun nuna cewa ba ɗan Nijar ba ne, har ma kuka shigar da ƙara akan shi da sauransu can. To amma sai dai ba ku mana bayani akan asalin ƙasar shi ba. To sai wani yake son sanin wai shin shi Bazoum ne asalin ɗan wace ƙasa ne? Sai tambaya ta uku ta ƙarshe, mai ita yana son sanin wai wace hanya ce za a bi domin Nijar ta ci amfanin man da take da. Ma'ana shi wannan mai tambayar yana nuna kamar shi bai ga irin amfanin da Nijar take ci ba, ko kuma dai yana so dai a mishi ƙarin bayani akan waɗannan. Wannan su ne tambayoyin da na yi ta ɓangare na.
Kayan Habibu ya ɗauki abu, ina so in yi notifiyan masu bibiyan mu da baƙonmu na cewa hamɓararren shugaban ƙasarmu Bazoum a bisa réseaux sociaux ko précisément a bisa Facebook ba yana bibiyan mutane guda biyar kaɗai. A cikin wannan mutanen guda biyar yana bibiyan Uzairu nan shugaban ƙasa, yana bibiyan Uzairu, gashi nan mutum ne matashi a Cote d'Ivoire, Sage Sages da kam kamar nike ce mishi in yana magana kana ana mishi wahayi ne. Kuɗi bai yanzu awon mu 1:30 muna neman mu yi riƙa forman tambayoyi, cikin minti 2 ya yi forman tambaya uku. Kenan dai Allah ya ƙara wannan sagesse ta abokin Bazoum, gashi nan Uzairu a kusa.
Uzairu, yanzu DM ɗin ka kamata ma mu diba in ba ku da wata alaƙa da shi.
Wallahi Mutum biyar, Bazoum mutum biyar yake bi a Facebook.
ban taɓa samun wanga labari ba.
Uzairu yana cikin su.
Pastin shi.
To, continue. To, tambayoyin su ne guda uku kenan don kan mu hita sosai ba mu bata lokaci.
Ok, to salamu alaikum. Uzairu abokin Bazoum a Cote d'Ivoire. Masha Allah. Tambaya na farko shine lokacin da ake kawowa mai daga ƙasashen waje wanda ba mu hago namu ba, farashin da farashin na yanzu. To kun san mai lokacin da ake kawowa, lokacin Baba Tanja da yake kawowa mai daga waje, gwamnati tana subventioning man ne. Gwamnati tana sayowa da tsada, ta kawo su har Nijar da tsada, amma kuma ta biya ka rabin kason dan a saida ma 'yan Nijar da rahusa. Dan shine kuka gani prix kin lokacin 400 francs ne. To yanzu kuma wanda ake hakawa daga nan, ka gani akwai tax da yawa wanda taxoshi da yawa wanda suke sa, su ne suke sa da abun nan kin. Kenan da gwamnati ne take biya kaso da yawa da a saida ma jama'a da rahusa. Yanzu kuma gwamnati ne take sa tax da yawa dan saboda a saida ma ta samu daman da za su samu kudade wanda za su ba al'umma aiki. Kenan sai kuma mu saye da fiye da tsada fiye da wanda ake kawowa daga waje. Don shine bambanci. Kenan lokacin da ake kawo daga waje subvention ne akwai, yanzu kuma babu subvention kin. Kenan yanzu tax kin duka ba ya exonérer kowane tax ba, duka taxoshi suna nan. Dan shine ya kan sai ku gani yanzu ya yi tsada kaɗan. Ko da yake yanzu 'yan CNSP da suka zo sun rage muna, sun mai da kasa da 500. Kuma farashin da muke da na essence a Niger yanzu duka Afirka babu. Duka Afrique de l'Ouest wannan da Afrique Centrale da ni in ban san ba dai Najeriya, amma dai babu wani kasa ka kama da Cote d'Ivoire, Senegal, Ghana, Togo, Benin, duka har Chadi, duka babu inda suke kai mu rahusan mai wanda suke da litir.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ta muhawara dangane da lamarin ƙasar da kuma yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake so ya gyara ƙasar Nijar ɗin ta zamto abin kwatance zuwa wasu ƙasashe. Wanda babu shakka a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa in dai ana so haka ta faru, to tabbas sai dai idan har 'yan ƙasa sun ƙara marawa shugaban ƙasar Nijar baya, wato Abdurrahman Tchiani. Domin a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa tabbas wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin ba sa goyon bayan wannan mulki na Abdurrahman Tchiani, kuma hakan kuskure ne, domin a yanzu haka tunda shi ne yake mulkar ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamata ya ce a yi amanna da mulkinsa kuma a bashi abubuwa waɗanda yake buƙata, a ƙarfafa mai gwiwa, haka zalika a bashi goyon baya ya ci gaba da aiwatar da abubuwan da yake yi a yanzu haka. Domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas abubuwan da yake yi su ne abubuwa waɗanda za su kawo sauyi a ƙasar Nijar. Haka zalika su ne abubuwa waɗanda a yanzu haka za su ƙara kawo sauyi a koda yaushe, wanda mutane da yawa za su yi alfahari da shi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum? Domin wasu da yawa sun fito suna ta maganganu a kansa a tun ba yanzu ba. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas zai dawo ya ci gaba da mulki a ƙasar Nijar. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa babu ta yadda za a yi shugaban ƙasa ya sauka an mai juyin mulki kuma ya dawo ya ci gaba da mulki a ƙasar. Domin mutane da yawa a halin yanzu ba sa ƙaunarsa ko kaɗan. Wasu kuma daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin suna ƙaunarsa. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Shin wace shawara za ka iya ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, Akan irin mulkin da yake gabatarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni akan irin al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Nijar? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.